بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ƙarshen yammacin Asabar, wanda shine 7 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na 1444, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 5 ko miladiya shekara 2023, lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da Allah Ubangiji ya sa muka fahimta. Muna addu'a kamar kullum Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa da abin da za mu ji da kunnuwanmu, ya sa abin da za mu faɗa da abin da za mu ji ya zama hujja a gare mu ranar gobe kiyama, kada ya zama hujja a kanmu. Allah ya daidaita harshen mu faɗi daidai, ya sa kunnuwanmu kuma su ji daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Allah ya amshi wannan zama namu, ya sanya shi a mizanin mu na kyawawan ayyuka. Muna nan cikin Suratu Ali Imran. Muna cikin Suratu Ali Imran. Karatunmu na rana ita yau mun tsaya aya ta nawa ne, alaramma?
97.
Aya ta 97, wadda mun karanta ta, mun zo muna ɗan ƙarin haske akan abin da ya shafi ayar. Ba mu dai karkare zuwa inda muke so mu kai ba, lokaci yayi, wanda insha Allah ta'ala alaramma zai ƙara karanta mana ayar, sai mu ƙarasa abin da ke ciki, sai mu ci gaba.
Ce a tunawa wanda khalahu kana.
Na'am, to kaji makarin bayani.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am, wannan aya mun karanta ta, mun yi tarjamanta tun daga faɗin Allah maɗaukin sarki fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan. Shi ma mun yi bayani a kansa, duk da yake akwai gaba ɗaya da ta rage, wanda bayan mun gama wani ɗan uwa ya ce dama ya so ya yi tambaya ko. To mas'alar shine wanda ya yi laifi ya gudu ya shiga harami, ko kuma wanda ma ya yi laifin a cikin harami, ƙari akan tambayar kenan. To game da wanda ya yi laifi, laifin da ya cancanci kisasi ko haddi a cikin harami, duk da alfarmarsa shi bai ga alfarman wurin bai aikata wannan aikin, To malamai sun yi ijma'i akan cewa za a zartar masa da haddi. Maganan kana aminan bai hau kansa ba, tunda shi bai ga alfarman wurin ba, ya keta alfarman wurin, to za a yi masa haddi. Wa man dakhalahu kana aminan bata hau kansa ba. Mun gane wannan? Sai matsala ta biyu shine wanda ya yi laifin sai ya gudu ya tafi can ya fake. To shine malamai suke da maganganu guda biyu idan ban manta ba. Zance na farko shine suka ce ba za a yi mai haddi a nan ba, saboda Allah ya ce wa man dakhalahu kana aminan. Kamar ina jin Abu Hanifa na daga cikin masu wannan fahimtar akan cewa ba za a mai haddi ba, amma ba za a siyar masa da komai ba, ba za a sai komai a wurinsa ba. Idan yana jin yunwa ba za a taimake shi ba, za a matse shi a takura shi ta yadda yunwa za ta kore shi a wurin. Idan ya fita wajen harami suka ce sai a cafke shi. Suka ce to suna su fahimtar kenan, saboda ai aiki da mene wa man dakhalahu kana aminan, za a takura shi duk wani sabil sabil, to shi ba zai ci sabil ba. To amma idan kun lura, idan muka tafi akan wannan fahimtar ko wannan fatawar, to ai yanzu mutum wa zai gane shi ma har ya hana shi wa'annan abubuwa? To shi sa kaso mafi tsoka na malamai sun tafi akan cewa in dai ya yi laifi ya gudu ya tafi wannan wurin, to za a kama shi, za a zartar masa da haddinsa. Allah sa mun fahimta. So kafa hujja da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mutanen da annabi ya yi declaring ɗinsu wanted, kuma daga ciki akwai wannan maƙiyin Allah, wa zai tuna mana sunansa? Ibn al-Akhtal ko, wanda annabi ya ce masahabbai uqtuluhu, ku bi shi, ku kama shi, ku kashe shi, walau wajadtumuhu muta'alliqan bi astaril ka'bati. Ba maganan harami ba, annabi ce ko da kun je kun same shi ya manne da rigar Ka'aba, to ku kashe shi. Ai kat kenan. Kuma abin da ya faru kenan, a nan ɗin aka same shi kuma ya je kama rigar Ka'aba ya riƙe saboda ƙoƙarin shi wannan ya zama masa aminci, kuma aka kashe shi. Ina fata mun fahimta. Suka ce zance mafi inganci shine za a masa haddi in ya gudu ya tafi wannan wurin. Aliyu Sabuni a cikin wannan littafin nasa Rawai'ul Bayan Tafsir Ayatul Ahkam, da ya zo tattala wannan matsalar yake cewa ai maganan a ce ma a ƙyale shi ma ba magana ba ce mai ƙarfi, saboda idan aka tafi akan haka to haramin zai zama matattaran 'yan iska ke, kowa da ya kira ruwa sai ya hau jirgi sai ya tafi can sai ya zauna, ya ce sai gani sai hange bayan da za a yi da shi. Ya ce ta kuma wurin sai ya zama matattara ce ta fasikai, ta mutanen banza. Wallahu a'lam. Wannan shine a taƙaice game da abin da ya shafi wancan gaba ko kuma wancan matsalar. Ina jin abin da muke bayani a kai muka tsaya shine maganan istita'a na aikin hajji. Bayan mun faɗi sharuɗan nan guda biyar, muna gaba ta ƙarshe shine istita'a, iko ɗin nan. Muka ce akwai istita'a da mutum a karan kansa zai samu, ko shine kana da lafiya, kana da kuɗi, kana da abin da zaka biya bashi da abin da zaka bar ma iyalai. In lokacin hayanka yayi ka biya hayarka, kada kana can ana ta kiran ka ana ce maka to lokaci fa yayi, ka bar iyalai cikin mene, cikin tension. Duk wani abu da ya kamata ka sauke ka yi, da wannan istita'a kenan bin nafs. Sai istita'a kuma bil ghairi, shine aka ce kana kamar mahaifinka, mun fahimta ko, mahaifinka ya manyanta bai iya tafiya, kuma yana da kuɗi, idan shi zai iya biya to yana iya biyan ma wani ya je ya yi masa. Ko kuma a'a, shi yanzu bai da kuɗin, ya manyanta, kai kuma kana da kuɗin, sai kai tabarru'i ka ce to yanzu baba na ɗauki nauyi zan biya maka in je in yi maka. To a yanzu ya zama wajibi a kanka. Ko kuma a'a, Mahaifinka ya mutu bai aikin hajji ba, kun ga yanzu bai zama wajibi a kan shi ba tunda Allah ya amshe shi, amma ƙofa a buɗe take kuma ana iya masa aikin hajji, ladar ta kai mishi. Ana iya masa aikin hajji, ko idan ka je ka je ka yi masa da kanka, ya zama ka taɓa zuwa, ko haka nan ka samu wani ka ce mishi da Allah ina so in biya ma ka je ka yi ma mahaifina umara, ko ka je ka yi ma mahaifina mene aikin hajji, ladar kuma za ta je masa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa man kafara, wanda kuma ya kafirce, to fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin, Allah mawadaci ne game da talikai. To ita wannan gaba sau da yawa za mu gani a cikin Alƙur'ani Allah yakan alakanta alaƙa ta kafirci da kuma wadatuwarsa. Kun ga a nan ya ce wa man kafara, duk wanda ya kafirce, to fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Haka nan cikin surat Ibrahim ta harshen Annabi Musa Allah ya ce ne mene? Wa qala Musa in takfuru.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني عن العالمين.
Fa inna Allah
فإن الله غني عن العالمين.
Fa inna Allah laghaniyyun hamid.
فإن الله لغني حميد.
Kun ga mahallin shahid ko? Maganan kafirci Allah ya ce fa inna Allah laghaniyyun hamid. Suratul Zumar, in takfuru
إن تكفروا
fa inna Allah ghaniyyun
فإن الله غني عنكم.
Suratul Taghabun, dhalika bi annahu kanat ta'ti
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا
فقالوا أبشر
فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Na'am, ayoyi suna da yawa. Ina jin Allah rama maganar auren nan ne za a samu a yi shi sosai.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Na ayoyin suna da yawa a Ƙur'ani. To menene hikimar da Allah in yi maganan bauta da ibada kuma sai ce wanda ya kafirce shi wadatacce ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim sai ya mana bayani cewa Allah ya faɗa cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, ko da farkonku da ƙarshenku, mutanenku da aljanunku za su kasance akan zuciya ko daidai da zuciyar mafi jin tsoron Allah cikinku. Malamai suka ce shine Abubakar As-Siddiq, fa yatajannabu hal atqa. To wannan ba zai ƙara komai cikin mulkin Allah ba. A ce duk duniya ba kangararre, ba zai ƙara ma Allah komai cikin mulkinsa ba. Da kuma kowa zai zama shine daidai yake da wanda ya fi kowa fasikanci da fajirci cikin al'umma, ya zama duka duniya haka take.
Kuma nan wa aka je?
Na?
Sannan shi kuma nan wa aka
Kai kuma shi kake so ka ji? To an ka je ka nemo, mu bai dame mu ba. Na kirkin ya dame mu don mu yi koyi da abin da ya yi. To saboda haka Annabi ya ce wannan ba zai rage komai cikin mene? Cikin mulkin Allah ba. Ashe ka sani cewa idan ka yi ɗa'a wa kai mawa kanka kai mawa, Allah wadatacce ne, ba shi ake taimako ba, ba ƙuri'a ake ƙara masa ba, ba kuma mulkinsa ake ƙarawa ba. To shine hikimar da Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun anil alamin. To wanda ya kafirce ma mene?
Kenan menene aka ce wanda ya yi ya kafirta? Kun ga bayanan abubuwa aka yi a baya. Shi sa sai wasu malamai suka ce wa man kafara billahi wal yawmil akhir, kenan sai ya zama kamar wawun ɗin nan ta isti'inafi ce, kamar sabuwar magana ce kenan. Duk wanda ya kafirce ma Allah da rana ta ƙarshe, to Allah wadatacce ne game da talikansa. Idan kuma ya zama ayar tana da alaƙa, atafi ne game da abin da ya faru a baya, duk wanda ya kafirce kenan wanda ya ƙi yin abin da aka ambata a baya. Kenan duk wanda bai yi aikin hajji ba, to ya mene? Ya kafirce. To shi sa malamai suke da fassara kamar dunkulallu guda uku akan me ake nufi da wa man kafara. Kamar Imamu Shinqiti a cikin tafsirinsa ya kawo su guda uku. Na farko, ko dai zamana cewa abin da ake nufi kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa shine wa man kafara ay wa man jahada fardiyatal Hajj. Duk wanda yake jayayya yana ganin cewa aikin hajjin nan ba wani wajibi ba ne, kamar wani abu ne na mene, na ganin dama, idan ka yi shi ba wani abu ba ne, in ma baka yi shi ba ba wani abu ba ne. Kamar yadda wani mutum ɗan ƙabilan Huzayl ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kenan wanda bai yi aikin hajjin nan ba ya kafirta, me ake nufi? Imam Suyuti a cikin Ad-Durrul Mansur ya kawo hakan, Ibn Jarir Tabari. Sai annabi ya ce masa duk wanda yake yin aikin hajji yake ganin ba wata lada zai samu ba, ko bai yi ba yana ganin babu wani laifi a kansa, to shi ake nufi da wannan aya. Kenan wanda yake ganin aikin hajji ba wajibi ba ne, to kun ga ya musanta ɗaya daga cikin rukunnan addinin musulunci, to ya zama kafiri kenan. Allah wadatacce ne game da talikansa. Ko ya zama wa man kafara, wato min babu taglis, an kausasa harshe ne a maganar don a nuna mahimmanci ko haɗarin ƙin yin aikin hajji matuƙar mutum yana da iko, amma ba ana nufin cewa ya zama mene, ya zama kafirin ba. Sai zama kamar kafirci amma butulci ne, kamar a ce mutum ko ka rayu ko ka mutu ma oho. Kaga ana nuna mene, ko oho game da abin da ya shafi mutum. Zance na uku suka ce ana nufin duk wanda ya samu iko da dama na yin aikin hajji amma ya ƙi yi, to shi ne ya zama kafiri. Allah ya ba shi kuɗin, ya ba shi lafiya, ya ba shi komai, ya ce to shi yana ƙyashin tun abin ma na kuɗi ɗan kaɗan yana ƙyashi, balantana yanzu abin miliyoyi ne. Shi yana ƙyashin ya cire wannan kuɗin, yana ganin cewa in ya juya ya murza fa zai iya samun abubuwa da yawa. Ya ƙi har Allah ya amshi rayuwarsa, to shi ne ake magana da shi. Suna kafa hujja da wani hadisi wanda Imamu Turmudi ya rawaito shi cewa duk wanda Allah ya bashi lafiya, ya bashi guziri, ya bashi iko, amma ya ƙi zuwa aikin hajji, to Allah bai damu da shi ba, ko ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasare. Malaman hadisi suna da magana akan abin da ya shafi shi wannan hadisi game da abin da ya shafi ingancinsa. Ala kulli hal, akwai hatsari babba ga wanda Allah ba shi dama da iko ya ƙi zuwa aikin hajji har Allah ya amshi rayuwarsa. Rayuwar ba taka ba ce, kuɗin ba naka ba ne, kuma wurin ibadar ba taka ba ce. Shi mai kai mai kuɗin mai wurin ya ce je ka, ai da kunya ko ba komai, ai da kunya ka koma wurin Allah kuma ya ce me yasa baka yi aikin hajji ba? Ai da kunya ko ba azaba. Mutum ya ko dan adam ne ya zo maka 19 ta arziki ya baka, ya kyautata maka, ya ce to wannan kuma yi kaza da shi, kuma ka ƙi ku zo ku haɗu da shi. Ai kaga akwai nauyi. Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu ikon yi. Na'am, Allah.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Na'am.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa qul ya ahlal kitab, ka ce musu ya ku ma'abota littafi, lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wayannan ayoyin da aka yi bayani a kansu kun san su, kun san gaskiyarsu, amma kun zo kuna kafirce musu saboda ba su dace da san ranku ba. Wallahu shahidu, kuma Allah masani ne mai ba da shaida ne alama ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa na kafirci da ƙaryata ayoyinsa. Kul, ka faɗa musu cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, al-yahud wan nasara ko, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke kange mutane game da addinin Allah, ku hana mutane amsan gaskiya? Man amana, daga cikin waɗanda suka yi imani suka gasgata wannan saƙon, tabghunaha iwajan, kuna nema ma addinin Allah karkata, wa antum shuhada, alhalin kuna da hankali, alhalin kuna sane da abin da kuke yi din ba daidai ba ne. Wama Allahu bi ghafilin, ku sani cewa Allah ba a rafkane yake ba amma ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Wayannan ayoyi guda biyu an kira hankalin Yahudawa, a ja hankalinsu, an zarge su akan abubuwa guda biyu muhimmai, kamar yadda Aliyu Sabuni a cikin Safwatut Tafasir nashi ya ambata cewa an zarge su ne akan abubuwa guda biyu. Zargi na farko shine abdalal, bata. A aya ta farko kenan ana zargin su me yasa suka kafirce. Wannan kafirce wanda suka yi sun yi mai kenan, bata ce wadda ta takaita a kansu. Zargi na biyu kuma shine al-idlal, shine batar kuma da wasu sun lalace suna banna kuma suna koya ma wasu ma mene banna, ta hanyoyi guda biyu, su hana mutane amsan gaskiya. Idan kuma mutane sun ga gaskiyar sun ɗauka, sai su yi ƙoƙarin nema ma gaskiyar wata karkata, wata mummunan ma'ana, don dai su ɓata abin, kuma alhalin suna mene, suna sane. To ƙarƙashin wannan akwai tsoratarwa da kuma gargaɗi ga kowa ba Ahlul kitabi ba. Kai a matsayinka na bawan Allah wanda ka san kana wani laifi, ka yadda abin laifi ne, to mutane nawa kuma suka yi koyi da kai? Mutane nawa kake koya ma wannan ɓannar, kuma kai ka san cewa ɓanna ce? A ofishinka ka iya haɗa wancan da wancan, ka haɗa wata cuwa-cuwa, wani lissafi ya fita, kuma ka koya ma yaranka, ka ɓata kuma ka mene, ka ɓatar. Allah ya kiyaye. Wani ha'inci ne kai ka iya shi, ka koya ma wasu, to hatsarin da ke cikin shi yana da yawa. Allah ya kare mu. Idan kana ɓannarka, kai ƙoƙarin Allah ya baka ikon tuba ka bari, kuma kai ƙoƙarin ta taƙaita a kanka, kada ta yi ta'addi zuwa ga mene, zuwa ga wani, dan za ka ɗauki laifinka kuma ka ɗauki mene, ka ɗauki laifinsa. Sannan abu na gaba shine wani lokaci san rai da son zuciya da ƙoƙarin cimma wata manufa, ƙiri-ƙiri mutum zai magana, kai ka san ba abin da yake nufi ba kenan, amma da yake magana tana da harshen damo, sai ka ɗauki mummunan ma'anar sai ka riƙa ɓata mutum. Kamar yanzu yadda wasu abubuwa suke ta tashe, kaga abubuwan ma ba sha'awa. In kuma haka muka ce za mu ci gaba, to da'awa ta shiga matsala, kuma addinin ya shiga matsala. Mutum ya yi abu kawai sai a ce ya zagi annabi, bai san annabi, bai ƙaunar annabi.
Kuma kai da kanka ka san cewa lafazin ba abin da yake nufi ba kenan. Lafazin zai iya ɗaukan haka, amma kai ka san da aikinsa da maganarsa ba a kan hakan yake ba. To in ya zama muna bibiyan junanmu kuma da wannan, a ce malami mai da'awa yana bibiyan ɗan uwansa malami mai da'awa, ya ji inda ya tuntuɓan harshe ko magana mai harshen damo da tana iya ɗaukan wani abu, kawai ya zo ya dasa mimbari ya yi awa, ko in ba majalisi ma a lokacin ya gaza haƙuri har majalisin ya zagayo, ya kira 'yan media team su zo ya zauna a kujerar matar shi, a ɗauke shi ya ta maganganu. Kuma wallahi wasu a ransu sun san cewa abin da suke faɗan nan ba shi wannan yake nufi ba. Ana samun wannan cikin masu da'awan ahalus sunna, ana samun wannan cikin masu da'awan kishiyar haka. Kowa ya rinka jifan ɗan uwansa da wata magana, kuma shi ba zai iya rantsewa cewa da gaske hakan ba ne. To kada saɓani ya sa mu riƙa muna nama mutane mene zato, har in ka gaza haƙuri sai ka yi magana, kana iya cewa to wannan maganar tana ɗaukan kaza da kaza, in dai ko kaza ake nufi to an yi kaza, amma in ba kaza ake nufi ba, Allah shine ba da nasiha a yi amfani da wata kalmar da ba wannan ba. Kaga mai sauraron ka zai fahimci gyaran kake nufi, amma a zo zagi iyaye da kakanni da wancan da wancan, kun ga ai babu daɗi, babu daɗi. Ku yi haƙuri, ban cika magana irin wayannan abubuwan ba. Kun san abin da ya faru a Bauchi bayan ba mutumin nan ya fito ya yi wani taro na wa'azi ko daga cikin maganganun da yake sai yake maganan cewa an tuhume shi da cewa ya yi magana akan wasu malamai na Borno, ya kira sunansu, ya ce kuma shi a ranar bai kira sunansu ba, ya dai kira su Inyasi, ya kira su wane da wane da wane. Shi ne a wurin sai yake maganan cewa idan ana maganan giwa, wake maganan kiyashi? Wannan ba karin magana ba ce? Ba ko an fahimci abin da ake nufi ba? Ba proverb ba ne? Amma kawai sai na ga wani ya hau mimbari ya zo yana ta rantsuwa, wallahi ya kwatanta, ya ce ma annabi giwa, ya zagi annabi, jinin shi ya halasta, kun ga ya ƙara, kun ga fi sabilillahi wa tabghunaha iwajan. Ai ya san abin da yake nufi da cewa in ana maganan giwa wa ke maganan mene? Kiyashi. Ayan proverb ne ai. To kun ga irin wannan abubuwan, makarantar da al'umma abin da zai sa su haɗu da Allah lafiya. Sannan kuma yan uwana ɗalibai, kan mu shagaltu da irin wannan al'amura, mu shagaltu da abin da za mu gara addininmu, mu shagaltu da abin da za mu san Allah, mu bi shi, mu tsorace shi, mu shagaltu da abin da za mu gyara kurakuranmu. Eh, Allah ya sa mu dace. Wa'annan na daga cikin abubuwan da Allah Ubangiji ya zargi Yahudawa da shi. Allah ya kare mu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda suka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan har kuka yi da'a, kuka yi biyayya ga wasu daga cikin ma'abota littafi, to yaruddukum, za su mayar da ku kafirai. Ay yaruddukum kafirina, za su mayar da ku ku zama kafirai ba da imanikum, bayan kun riga kun yi mene? Kun riga kun yi imani. Da wannan aya da wasu ayoyi da za mu karanta sun sauka ne, musamman ita wannan da wa'tasimu da za mu zo mu karanta, da wa kaifa takfurun, banda wanda aka gitto tsakaninsu. Allah yana zargin wasu daga cikin Yahudawa da kuma tunatar da mutanen Madina wata ni'ima, da kuma su yi ƙoƙari su riƙe wannan ni'ima, kada su ƙara ba shaiɗan da shaiɗanu dama su yi tasiri a kansu. Akwai wani Bayahudi da ake ce mishi Shas ɗan Qais, Bayahudi ne na gidi. Ni ban ce Sas ba. Kun gani ko? Kun ga irin mutanen ko?
Ka gama magana.
Ni ban ce Sas ba. Kuma Sas na ce, ya kamata ka yadda cewa wani suna ne na Yahudawa, ba Sas ɗin da ka sani ba. Amma sai ka murɗa ni ka haɗa ni da geography.
Wa'azi biyu kai. Kaga ko laifi zai sai ne mai haɗa da.
To kai ne abokin yi kenan.
Ce a'a, Shas ma ne.
To saboda ka ni ban ce Sas ba, kuma na ce Sas ba wanda ka sani ba. Shas Dan Qais. Mun fahimta? To saboda haka kun san tsakanin Aus da Khazraj an samu adawa. Kuma kada ku manta da Ausu da Khazraj mutane ne guda biyu shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya. Su ne suka haifar da wannan ƙabilu guda biyu manya-manya na mutanen Madina. Rikicin ya faru tsakaninsu sakamakon wani da aka kashe ma wani ɓangare. Haka suka ta yaƙi, suka ta adawa kusan shekara 120. Iyaye da kakanni haka aka gada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, sai Allah ya haɗa kansu da musulunci da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kashe wutar gaban da musulunci. Kusan akwai bambancin an kashe wuta da kuma an zo an shirya. Ana faɗa a zo a raba, eh shikenan wuta ta mutu, ba za a ci gaba ba, amma kuma ana nan zaman jira da manja. To an kashe wutar da musulunci, kuma aka haɗa zukatansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu ji a ayar wa tasimu insha Allah. Ba za mu faɗaɗa a nan wurin ba. To sai suka zo suka haɗu, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar ba a taɓa samun wannan tarihin a tsakaninsu ba. To shi kuma abin sai mai baƙin ciki, sai abin ya ɓata mashi. Kun san ko yanzu a cikin mutane akwai wasu mutane wanda su sukan ci abinci ne da rigimar wasu. A duk lokacin da ya ga wasu sun shirya, to hankalin shi ya tashi. Munafiki shi yanzu da ya ga suna fira zai tsargi kanshi, alama abin da na taɓa ce mishi wane ya ce, yanzu gashi nan yana faɗa mishi. To ya zai zauna lafiya? Ya ga ya raba su. To kai baka fa wani hankali, ka bar ganin yana shishige maka. Ni fa ni na san abin da na sani, ka san na fi ka kusanci da shi, amma wallahi kawai na ciki na ciki, ba kusan ka yake ba. Ƙoƙari dai ga an koma mene, an koma ruwa. Duk wanda ka shirya da wani ba zai zo ya rufa ba, so yake ya fantar tsakanin ku, to yana cin riba da rabuwan ku ne. Ku bi shi a hankali. Saboda wannan Bayahudi da ya ga kai ya haɗu, sai hankalin shi ya tashi, bai jin daɗi, sai ya tura wani yaronsa Bayahude, ya ce yanzu abin da za ka yi shine, kaga mutanen can da ba sa zama a inuwa ɗaya, amma yanzu ga sunan ana ta wasa ana dariya, yanzu ka je cikinsu ka zauna. Idan ka zauna sai ka fara bitan waƙen da suke yi lokacin ana adawa. To kusan za a tada tsohon tsimiya, ko ba haka ba ne? Musamman waƙar da suka yi a daidai wannan lokacin, duk wata waƙa da ka ji ana rigima, ko ta siyasa ko ta wata rigima, to an yi ta ne a lokacin da wani ya nasara a kan wani. To sanda aka saka waƙar, to wasu za ta faranta musu, wasu za ta bakanta musu. Duk wata waƙa in dai ta abokanan karawa ne, to tana favorin wani ɓangare ne. Kuma duk sanda aka sa ta, za ta tuna maka mene abin da ya faru ɗin nan. Sai aka riƙa rera wata waƙa tsakaninsu, wadda a wannan yaƙin ɗaya daga ciki sun samu nasara akan ɗaya. To in aka rera ta, wanda aka yi nasara a kansu za su ji mene? Haushi, su ga ina ma a ƙara ko za su rama. To haka ya riƙa sa musu wannan gubar, ya riƙa sa musu wannan gubar har suka fusata. Eh to ai ko lokacin ma dai ai mu ne muka yi nasara, a to in ba tsoro ba a ƙara mana, to ai shikenan. Aka ɗauko makamai, aka koma aka ɗauko makamai, aka ja daga, ana nema a koma gidan jiya. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, aka aiko annabi ya je ya same su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskance su da shi daga cikin da wasu muhajirun, mutanen Makka. Annabi ya je ya same su, yana musu magana daga nesa, yana musu magana: ya ma'asharal musulmi, ya ku taron musulmai, yanzu kuma jahiliyar za ku koma mawa, alhalin gani a tsakaninku, bayan Allah ya zo ya girmama ku da musulunci, ya yanke wannan jahiliyar a tsakaninku. Annabi ce haba, yanzu kuna so ku koma gidan jiya kuma bayan abin da ya faru? Haba, ku ji tsoron Allah mana, ku tuna da Allah mana, ku tuna ni'imar Allah a kanku. Shikenan sai hankalinsu ya dawo jikinsu, sai suka gane cewa lalle shedan ya yi nasara a kansu. Suka yadda makamai, Suka yi kuka, suka zubar da hawaye, suka rungumi junansu, sai aka manta da wannan abu. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, yake cewa: fama ra'aitu qattu yawman aqbaha awwalan wa ahsana akhiran min dhalika al-yawm. Yace tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wani yini wanda farkonsa ya zama mafi muni ba, amma ƙarshensa kuma ya zama mafi kyawu fiye da wannan yinin. A farko ga sunan mutanen da da ana shiri, har ga rikicin dama da rikicin yanzu, tunda a da dama ba a shiri, wani abu ne wanda haka ake sama da shekara 120. To yanzu kuma an shirya, an haɗa kan musulmai, kuma yanzu a gansu kuma sun koma gidan jiya. Kun ga munin abin ya yi muni, kuma musulmai da musulmai za su yi yaƙi da junansu. A wancan lokacin ba mene, ba musulunci, yanzu ga musulunci kuma ga haɗin kai, ga Yahudawa na Banu Ƙuraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir suna kewaye da su, suna jiran abin da za su musu dariya. Kun ga matsalolin suna da mene, suna da yawa. Ga annabi tare da su, kamar za a ce wa fikum rasuluhu, za a karanta a gaba. To kun ga abubuwan suna da yawa, munin ya kai muni. Ya ce amma kuma sai gashi ƙarshen wannan yinin sai ya zama mafi kyawun yini. A lokaci guda an zo an rungumi juna, an yi kuka, an yi nadama, an fahimci kuskure, kuma an gane cewa shaiɗan ne. Ina fata mun fahimta. To shine faɗin Allah madaukakin sarki: in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan kuka yi da'a ga wasu daga cikin ma'abota littafi irin su Shas ɗan Qais, to fa za su sa ku koma gidan jiya, dan za ku zo kuna yaƙan junanku, wannan kuma zai sa ku koma ku zama mene? Ku zama kafirai. Na'am, sai Allah ya ce mene?
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ce wa kaifa takfurun, ai walima takfurun, wai dan me, saboda me ma za ku kafirce ma Allah bayan duk wani dalili da ya kamata ya hana ku kafirce ma Allah ya same ku? Dan me? Wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana karanta ayoyin Allah a cikin ku, wahayi na sauka ɗanyensa. Yanzu kuna zaune da annabi, ku ga mala'ika ya zo, ba ku ga mala'ikan ba fa, ku ga gashi nan alama ta zo, annabi ya yi zufa ya ce muku yanzu an ce kaza. Mala'ika ya zo ya faɗi abin da zai faru an jima, kuma ku ga ya faru. Kun san abin ai kana kusa da abin sosai, kuma ka yi imani da abin. To me kuma zai saka kafirce bayan ga ayoyin Allah nan ana karanta su a cikin ku, kuma bugu da ƙari wa fikum rasuluhu, kuma a cikin ku ga wane? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan ni'ima ta kasantuwar annabi a cikinsu, yanzu mu kuma ba mu da mene? Ba mu da ita. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan gaba ta zama khassatan lissahaba, ta keɓanci sahabbai ne, saboda su ne allazina shahadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fihim, su ne wa fikum rasuluhu. A inda wasu malamai suka ce a'a, ai a lokacin da babu annabi, sunnar annabi tana matsayin annabi, sunnar annabi take wakiltar mene? Ita ke wakiltar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa fikum rasuluhu, ko dai annabin karan kansa gashi nan, ko kuma sunnarsa bayan shi annabin baya nan. Wa man ya'tasim billah, lalle duk wanda ya yi riko da addinin Allah, ya riƙa ma Allah da'a, ya yaƙi son zuciyarsa, ya bi abin da Allah yake so, faqad hudiya ila siratin mustaqim, haƙiƙa an shiryatar da shi zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Allah ka shiryatar da mu zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Asalin wannan wa man ya'tasim ai shine mutum ya zama imtana, ka hannu daga wani abu. Idan aka ce asim, ana nufin mani', malahu min Allah min asim, ay malahu min Allah min mani'i.
Ba su da mai iya hana su wannan azabar. To ya zama mutum ya hannu daga yin dukkan wani abu wanda ya ci karo da da'ar Allah ko addinin Allah, ko mun daɗinsa ko mun sauƙinsa. To duk wanda ya yi haka, faqad hudiya ila siratal mustaqim. Amma wanda yake zaɓen wanda ya mai daɗi, ya shiga ajin afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, kun ga wannan ya saki titi, ya hau ina? Ya hau shoulder. Shi kuma daga shoulder, ko dai Allah ya taimake ka koma mene? Kan titi, ko kuma Allah ya kiyaye. To saboda amma wanda yake nan shi ke kan speed lane insha Allah. Allah ya sa muna kai, Allah kuma ya tabbatar da mu, ya sa mu maintaining, ba dan ƙarfin mu ba, dan dabarar mu. Mu masu rauni ne, ba mu da wayo, ba mu da dabara. Allah ka iya mana da iyawarka. Sai Allah ce mene?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, tsantsan yanda ya kamata a ji tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yarda ku mutu face kuna musulmai. Ma'ana, kada ku bar musulunci har mutuwar ku ta zo ta riske ku. Ku yi riko da musulunci har mutuwa ta zo ta riske ku. Karkashin wannan aya akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko shine dalilin saukarta. Wasu malamai suka ce wani abu ya ƙara faruwa, shi kuma saɓanin mene? Saɓanin wancan na farko da aka saukar da in tuti'u da kuma wa kaifa takfuruna. Shi ma dai na da alaƙa da fusga ta mene? Fusga ta shedan. Wannan ya nuna maka cewa ɗan adam ajizi ne, ko mun girman ka, ko mun malintarka, ko mun shekarunka, ko mun furfurarka, ko mun sanin ya kamatan ka, wata ran za a samu zalal, za ka zame ka yi abin da ba daidai ba. Ajizancin kenan. In kuma hakan ya faru, to ka amsa, eh, na yi ba daidai ba, kuma shi kenan, ba zai rage ma kima ba, ba zai rage ma daraja ba. Idan har shaidan zai zo ya fuzgi sahabban annabi, annabi na cikinsu, duk da annabi kariya ne cikin sahabbansa, to ina gani da kai almajirai wanda zunubinmu ya mana yawa? To mu riƙa admitting in mun yi ba daidai ba. Mun fahimta ko? To wata rana wasu mutane guda biyu, da Tha'laba ɗan Ghanami da kuma shi wancan wanda yana ɗayan ɓangaren, ba shi wancan Shas ɗin ba, wancan As'ad ɗan Zurara, ɗaya ɗan ƙabilar Aus, ɗaya ɗan ƙabilar Khazraj, sai suka haɗu a wani wuri, sai suna alfahari da juna. Shi ɗan ƙabilar Khazraj ba shi ya fara magana ba, ɗan ƙabilar Aus shi ya fara magana, yake cewa ai mu mun fi ku, saboda mu a cikinmu mutanen mene? Aus, a cikinmu akwai Huzaima ɗan Thabit, Huzaimatu ɗan Thabit, wanda ake masa laƙabi da Zushahadataini. Kun san shi ai? To Huzaima ɗan Thabit, wani sahabi da ake ce ma ma'abocin shaida guda biyu. Shaidarsa guda ɗaya, annabi ya ce shaidar mutum biyu ce. Ba ku sani ba? To ni ba tarihin shi zan yi ba, kawai sunayen mutane da ke faɗa muku. Ko ana ce mishi zu shahada ta wani zai iya cewa to ya yi shahada sau biyu ne? A'a, shaida ba shahada. Bari ɗan gaya muku ɗan hadisin, kamar hadisin na cikin Sunan na Tirmidhi. Wata rana ne ana tafiya, annabi sai doki a hannun wani balaraban ƙauye. To kuma an gama ciniki komai da komai, aka kamo hanya, annabi sai ya gabaci shi wanda ya sai dokin a hannunsa, saboda ya fi shi sauri, ya fi shi lafiya, ya fi shi komai. Kafin ya zo ya amshi kuɗinsa, an riga an siyar. Sai wasu a baya daga cikin sahabbai ba su san annabi ya sai dokin ba, su ma sai suka fara ƙoƙarin tayawa a siyar musu. Shi kuma sai ya fahimci kamar zai iya samun wata riba sama da cinikin farko. Bayan an zo kawai ka ce ma annabi, ka fa zo in za ka sai dokin nan ka zo ka siya, in fa ba za ka siya ba ni zan siyar ma wasu.
Annabi ce ai ba magana in zan siya ba ne, ai ni na riga na sai doki, ba magana kuma in zan siya ba ne, wani in zan siya kuma. Ya ce a'a, ni baka sai doki na ba, amma an ka siya waye shaidanka? To sai wannan me na ce muku, Huzaimatu bin Thabitin, sai Annabi ni zan ba da shaida. Annabi ce mishi to da me zaka ba da shaida? Yace zan ba da shaida saboda kai annabin Allah ne kuma kai mai gaskiya ne, saka faɗinka na cewa ka siya ni shaida ne akan wannan. Annabi ya ji daɗi ya ce to shaidar ka shaidar mutum biyu ce, shaidar ka ta zama shaidar mutum biyu. To shine ake ce mishi zu shahadataini. Ya ce to kaga wannan mutumin a cikinmu yake, mu mutanen Aus, kabilar Aus, kuma Hanzala wanda ake ce masa ghasilul mala'ika mu ma a cikinmu yake, sannan Asim dan Thabit shi ma a cikinmu yake, sannan kuma bugu da ƙari ga Sa'ad dan Mu'az wanda Allah ya yarda da mene, ya yarda da hukuncin da ya yi. Kun tuna ya abin da ya faru ko game da sulhun nan, ya ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, wanda ake ce mishi sayyidu mene, sayyidu Aus ko, ya yi wannan hukuncin. Ya ce kun ga mutane hudun nan manya-manyan mutane ne, kuma duka a mene, kuma duka a cikin mu suke. Ga irin su Mu'az wanda ihtazzal arsh limauti, wanda al'arshin Ubangiji ya girgiza sakamakon mene, sakamakon mutuwarsa, shi wancan Sa'ad dan Mu'az ko. Shi kuma ɗayan sai yake cewa to ai mu kuma a cikin mu ma muna da wasu mutane guda nawa? Guda huɗu, wanda ku kuma a cikin ku babu su. Yace na farko dukkan su ahkamul Qur'an, mu namu mutanen gwanaye ne wurin Qur'ani, sun iya karatun Qur'ani malam. Yace kun ga daga cikin mu akwai su Ubayyu dan Ka'ab, ga iya karatun Qur'ani kuma sakatare ne, yana cikin kuttabul wahyi, scribes na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace ga Mu'adh dan Jabal, sannan ga wane, ga Thabit, Zaid bin Thabit kenan, kun ga kankat kenan, wanda da shi aka yi compilation na Qur'ani, shi ya jagoranta, da shi aka yi standardization kuma shi ya jagoranta. Ga sanin Qur'ani, ga sanin rubutun mene, Qur'ani. Kusan sanin Qur'anin ma daban alaran kuma rubutawan sanin ba wai rubutun baki ba ne, shi rubutun Qur'ani daban ne, yakan sha bamban wani lokaci da rubutun da kai in za ka yi da Arabiya. Shi yanda ya zo haka ake yin shi, yanda ake haddace karatun haka ake haddace mene, rubutun, da baƙaƙen da suke haɗaɗɗu da rababbu da kaza da kaza. Wannan kuma sai almajirin allo zai baka wannan sirri. Zai ce ma ƙala kaza haɗaɗɗu ne, ƙala kaza rababbu ne. To Allah ya samu dace. Su kuma suka ambata mutane nawa? Mutane huɗu da Sa'ad bin Ubada. Ya ce kaga wa'annan mu kuma suna cikin mu. Sai aka fara mene? Shi ma aka fara jayayya, wannan na alfahari da juna, wannan na alfahari da juna. Shi ma har aka nemi kuma a ƙara ta da ƙura. Ce to ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Me ake nufi da jin tsoron Allah haqqa tuqatihi? Abdullahi dan Abbas yake cewa shine duk wani abu da Allah ya ce mutum yayi, mutum yayi, abin da aka ce ka bari, ka bari, kar a saba ma Allah cikin duk abin da ya ce a bari, kar a saba masa a ƙiyin cikin duk abin da ya ce a yi. Sai sahabbai suka ce kai manzon Allah, wannan abin zai yi tsanani a gare mu, wa zai iya wannan ma a ce za ka bi Allah 100%? Sai ya Rasulallah, abin akwai nauyi. Aka ce sai Allah ya saukar da fattaqullaha mastata'tu, to ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan haqqa tuqatihi an shafe ta da fattaqullaha mastata'tu. Wasu malamai suka ce a'a, ba shafe ta aka yi ba, a'a ta yi bayanin me ake nufi da mene, da haqqa tuqatihi ne. Kenan fattaqullaha haqqa tuqatihi Ma'anarsa shine mene? Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Zaka samu mun bambanta tsakanin junan wurin mene? Wurin jin tsoron Allah. To shine ma'anar fattaqullaha mastata'tum. Kuma malamai suka ce in dai har aljam'u zai yiwu, ayoyi biyu a haɗa su a fahimci saƙo, to ba buƙatan kuma a ce waccan ta mene, ta shafe wancan. To saboda haka magana a ce fattaqullaha mastata'tum ta shafe haqqa tuqatihi, suka ce a'a, sai dai a ce tana fassara maka ittaqullaha haqqa tuqatihi kenan, shine fattaqullaha mastata'tum. Wasu malamai suka ce abin da ma aya take nufi shine ai wajahidu fillahi haqqa jihadihi wala ta'khudhukum lawmatu la'imin. Ku yi jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah, ka yi abin da ya kamata, kada tsoron zargin mai zargi ya hana ka yin abin da ya kamata. To kuma duk wanda ya kama gwadaban Ubangiji, in dai kana son sai ka burge kowa, kana son sai kowa ya soka, to ba za ka iya abin da ya kamata ba, kuma ƙarshe za ka zama munafiki. Kawai dole ne wata ran za ka wani ba daɗi, amma kada ya zama manufarka mene shine dan ka ɓata ma wani. Kun ga dole mu yi haƙuri da mene, mu yi haƙuri da junanmu. Cikin wannan abin da ya faru tsakanin sahabbai, idan har su ana saukar da aya a maimaita, annabi shiga ya musu wa'azi, ashe mu ne min babi aula mu yi haƙuri da junanmu, mu yi haƙuri, mu ƙara kan haƙurin da muke yi, shine kaɗai zai sa mu rabu da junanmu lafiya. Wallahi dole mu juna ba daidai ba. Allah bai tsara mu da perfection ba, ba yanda za a yi mai kowa daidai. Kuma yanda kai kake ganin amma ba daidai ba, kai ma fa kana ma wani ba daidai ba. Yanda ake takura ka wani lokaci, kai ma fa lokacin da kake magana da wani yake biya maka buƙata, ya baka audience, shi ma fa takura shi kai. To dole mu fahimci mene? Mu fahimci wannan a rayuwa. Ai ba wurin da ya fi kowane guri tsarki da kusantar majalisi dai na karatu, a karanta aya da maganar annabi. Kowa a nan wurin yana da ra'ayinsa, wanda in kowa zai faɗa ra'ayinsa kuma kowa na da abin cewa. Amma ni na ajiye nawa ra'ayin, ku kun ajiye naku, mu saurari nawa? Mu saurari na Allah da manzansa. Amma duk da haka wata ran sai an yi ma wani ba daidai ba. Wani zai iya tambaya, a ga tambayar ya mulmulo ta da nauyi, ba ta yi kyau ba, amma manufarsa shi ba don ya yi haka ba ne, manufarsa kawai son ya fahimta ne. Mai ba da amsa shi ma zai iya ba da amsa wani lokaci da kaushi, ko ya hantari wani akan ya yi tambayar da ana ganin ba ita ya kamata ya yi ba. To amma duka wannan yana faruwa, sai dai manufar shine kai mai tambaya kakka yi tambaya da izgilanci da reni, kai kuma mai ba da amsa kakka ba da amsa don kaskantar da mutum. Amma idan hakan ya faru, duka me za a yi? Duka haƙuri za a yi. Kai da aka tambaye ka aka ɓata maka rai ka fusata, gobe za a tambaye ka ƙara ba da amsa. Kai da ka ɗaga hannu kai ma ka ce maka aka gwasale ka ko aka maka mai nauyi, gobe ba zai hana ka yi tambaya ba. Wannan shi ke nuna cewa manufar ta wace ce? Allah aka nufata. To saboda haka mu zama masu haƙuri a rayuwarmu. Allah ya ba mu ikon haƙuri, Allah ya ba mu ikon kiyaye sa gwargwadon yadda muke iyawa kuma gwargwadon yadda yake buƙata a wurinmu. Ina jin insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Ayar da za mu shiga tana da ɗan tsawo, ba za mu kammala ta ba ko da mun shige ta. Abinda muka faɗa daidai ba daga gare mu ba ne, daga Allah ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi, wanda muka yi na kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Lalle lalle mu ta addu'a Allah ya azurta mu da jin tsoronsa. Mu ta addu'a Allah ya azurta mu da jin tsoronsa. Imam Hakim a cikin Mustadrak nashi ya fitar da hadisi game da abin da ya shafi ittaqullaha haqqa tuqatih. Wata rana suka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih. Ku fa kiyaye Allah, ku fa ji tsoron Allah. Allah ya yi tattalin narko na azaba iri-iri. Hadisin annabi yake cewa da Allah zai ɗugo muku da ɗugo ɗaya na azzaƙu, inna shajarata zaqqum ta'amul athim. Wannan shajarar da za a mana ɗigo guda ɗaya, ƙaƙara guda ɗaya a ɗigo mana da shi cikin duniyan nan, to duk inda ta hau a kan ƙasa, dukkan abin da mutane suke amfani da shi To da ta mai da shi ya zama mai ɗaci. E, ɗigon kawai ya ɗigo duk inda zai hau a kan ƙasa, kama daga kan ruwa kenan, da itace, da abin da za a noma, da komai da komai, da ta mai da shi ya zama mai mene? Mai ɗaci. To ina ga tunaninka ga wanda kuma bai ji tsoron Allah ba, shi kuma wannan zai mene? Zai ci, zai sha. To yaya mutum zai iya ɗaukan wannan azaba? Idan mun leƙo rahamar Ubangiji mun miƙe ƙafa, to lalle kuma mu leƙa can mu gane cewa kuma muna buƙatan kuma mene? Muna buƙatan aiki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.